Tofa turkashi! Rikici dai bai ƙare ba tsakanin gwamnatin CNSP da kamfanin Orano mallakar ƙasar Faransa. Masu sauraro, a yanzu haka dai kamfanin Orano a karon farko ya maka gwamnatin CNSP a wata kotu da ke birnin Yamai, inda yake zargin gwamnatin da kama babban daraktan kamfanin na Orano tare da wasu kwamfutoci da jami'an gwamnatin CNSP ɗin tare da kayan aiki wanda suka yi awon gaba da su a wani sumame da gwamnatin ta yi a rassan kamfanonuwan Orano ɗin domin bincike, tare da awon gaba da wasu kayan aikin nasu a cikin ranar 5 ga watan Mayun nan da muke ciki. Wanda a yanzu haka dai kamfanin Oranon dai ya ce wannan mataki ne da suka saba ƙa'ida tare da danne hakkin kamfani, cewar Oranon. To masu sauraro, wannan al'amari dai ɗauke muke da wasu 'yan takaitaccen rahotanni a kansa, daga baya kuma ma magantu. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
A cikin wata sanarwa ce da kamfanin na Orano na ƙasar Faransa da ke aikin haƙar uranium a Nijar ya fitar a wannan Talata, ya sanar da ƙalubalantar gwamnatin ƙasar ta Nijar a gaban babban alƙalin gwamnatin ƙasar, cewa da Procureur de la République. Kamfanin na Orano na zargin gwamnatin da kame babban darakatan kamfaninsa a Nijar da kuma ci gaba da tsare shi ba akan ka'ida ba. Kazalika kamfanin ya ƙalubalanci matakin gwamnati na kame wasu kayan aiki mallakar kamfanonin da suka hada da kwamfutoci da waɗansu takardu a lokacin wani samame da jami'an tsaro suka kai a ranar 5 ga wannan wata na Mayu a ofisoshi daban-daban na kamfanin da rassansa da ke a birnin Yamai. To sai dai ke tsokaci kan wannan lamari, Alhaji Baba Almakiya na ƙungiyar Sedel Bar de Ash Niger ya ce da wuya wannan takun saƙa da Nijar da Orano ya kawo ƙarshe, amma zuwa kotu ba laifi ba ne.
To, wato wanga takun sako da ke faruwa tsakanin Orano da ƙasar da Nijar, muna ganin abu ne in dai ba an sake mulki a can ƙasar Faransa ba, kuma ga yana za a samu daidaituwa ba. To, abu na farko, Orano tana da 'yancin ta je kotu ta nemi hakkin nata, ita kuma ƙasar Nijar, sannan kuma tana da 'yanci ita kuma ta kare kanta da kanta. Yanzu abin da ya kamata a yi shine mashara'anta ta yi aikinta, in ya so wanda ke da gaskiya a ce shi ke da gaskiya, bakin zance kenan.
Wannan dai shine karo na farko da kamfanin na Orano ya kai karar gwamnatin Nijar a wata kotu ta ƙasa. Amma Malam Sule Umaru na ƙungiyar FCR na ganin lokaci yayi da ya kamata gwamnatin Nijar ta bi hanyar sulhu wajen warware wannan rikici nata da kamfanin na Orano.
Gaskiya sannan ja'ija ɗin ya yi yawa, kuma zai iya shi kawo matsala idan aka ci gaba da irin waɗannan. Yanzu da ka diba su waɗannan kamfani sun sa ƙara, to kaga idan ba bi ka'idodi ba, to za su iya su ci nasara, kuma kenan ƙasa ce ta rasa galaba. Don haka muna ganin cewa da duk wani mataki da za a ɗauka da su, tun da dai ana zaman ba daɗi, ya kamata a hoke gaskiya, a yi taka tsantsan, kuma a gabatar da sulhu da dubarori waɗanda zai sa cewa da za a walwale lahiya.
Dama dai akwai wata karar ta daban da kamfanin na Orano ya kai ƙasar Nijar a gaban kotun ƙasa da ƙasa. Kowace fasara za a iya yi wa matakin kamfanin na ƙalubalantar gwamnatin Nijar a wannan karo a kotu ta gida? Mala Aisami Ciroma wani ƙwararre ne a fannin ilimin dokokin haƙar ma'adanai a ƙasar ta Nijar.
Yanzu ka diba wancan kara da suka kai a kotu ta ƙasa da ƙasa mai kula da sha'anin kasuwanci, ƙara ne wanda ya danganci tahiyar da kwantarage wanda ke tsakaninsu da ƙasar Nijar a game da wannan aiki na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa. Shi kuma wanga wanda suka yi na suka yi ƙara a wurin kotu ta Nijar, ƙasar Nijar akwai wasu haƙuƙuwa wanda dokokin Nijar suka tanadar ga duk wani wanda ke mazauni Nijar. Kenan wannan haƙuƙuwa wanda dokoki suka tanadar ma mutum, in mutum ya ga ko kuma in kamfani ya ga ƙasa ko kuma wani ya taka wannan haƙuƙuwa, kenan sai ya kai ƙara a wurin kotu ta Nijar saboda a kare mishi wannan haƙƙi nashi.
Kamfanin na Orano dai ya ce tun bayan da jami'an tsaro suka yi awon gaba da babban darakatansa na ƙasar Nijar, Malam Ibrahim Kurmo Bakurni, a ranar 5 ga wannan wata na Mayu, har yanzu ba su da ɗuriyarsa, kuma 'yan sanda na ci gaba da hana ma'aikatan kamfanin shiga ofisoshin nasu domin gudanar da aiki.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Masu sauraro, kun dai ji batutuwan da suke akwai tsakanin kamfanin Orano na ƙasar Faransa da kuma gwamnatin CNSP. Al'amarin har ya kai wai gwamnatin an maka ta a kotu Wanda kamfanin Orano suke zargin wai gwamnatin ta danne hakkin kamfani a halin yanzu. To dan ba za ku manta ba dai, dukkan irin turka-turka da aka yi da kuma irin dama da wannan kamfani na Orano ya samu a lokacin mulkin demokuraɗiyya, inda ya dinga wata gangaro da tattalin arziki da ma'adanan jamhuriyar Nijar. Amma dai hakan bata sa 'yan ƙasa su ma sun ɗauki matakin kai wannan kamfani ƙara ba bisa irin ta'annaci da ake da dukiya da kuma kadarorin jamhuriyar Nijar tare da ma'adanansu a lokacin mulkin 'yan demokuraɗiyya, domin dama dai gwamnati ita ta ba wa wannan kamfani dama. Hakan ta sa 'yan ƙasa ba su ce komai ba. Sai gashi kuma a yanzu haka an samu sauyi na gwamnati, gwamnati mai adalci, gwamnati mai son ganin an kawo ƙarshen dukkan badakala da kuma ƙarshen turawan mulkin mallaka a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi kamfanin har ya fara musayar yawu tare da kai kokensa gurin kotun kuliya domin wai abu hadinsa, wanda idan aka zube ta a fefe aka yi firi falo a yanzu haka wannan kamfani na Orano ciko zai yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar, domin babu wani zalunci da wannan gwamnati ta CNSP ta yi wannan kamfani ko kuma wai danne hakkinsa bisa wannan sumame wanda aka yi, idan ba za ku manta ba, cikin makonnin da ya gabata, wanda jami'an farin kaya suka sumame a wannan rassuna na kamfanonuwan Orano ɗin, inda suka yi awon gaba da kayan aikin su tare da kwamfutoci da kuma babban daraktan nasu, wanda suke zargin su da rashin bin doka da oda da kuma yin aiki a bayan fage, wanda dama tuni dai gwamnatin ta dakatar da wannan kamfani. To wannan dai al'amari ne da suka samu dama daga mulkin 'yan demokuraɗiyya har ma da za su miƙa gwamnati ƙara a yanzu haka. To abin jiran a raka a gani shine za mu gaya za a yi ya turka-turkar za ta kasance, domin mun san dai gwamnatin CNSP ba gwamnati ba ce ta 'yan demokuraɗiyya. Ƙarshen dai Orano sai ya zo a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin bi iznillahi, domin shi ya ha'inci al'ummar jamhuriyar Nijar da ma gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ƙarshen turawan nan, ya kuma dafa mana, ya taimake mu, ya kuma bunƙasa ma'adananmu a kodayaushe. Ya zamana a ce wannan turawa suna buƙatar ma'adanan Allah Allah, amma dai sai dai su biya kafin su samu. Muna fata Allah ya shige mana gaba. Masu sauraro, da wannan zamu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.